Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na 8, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Ya ci gaba da ce mata, Maryam binti Imran shine sunanta, mahaifiyarta kuma sunanta Hanna. An san Maryam mace ce mai son ibada da tsoron Allah a Jerusalem. Mala'ika Jibril shi ya zo mata da wahayin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Da farko ta ji tsoron ganinsa, ta kuma nemi tsarin Allah daga gare shi. Sannan ya gaya mata shi ma'aiki ne na Allah, sannan kuma ya yi mata albishir da kyautar da ɗan da za ta samu daga Allah. Maryam ta yi mamakin jin haka don ta san ba ta da aure kuma ita budurwa ce. A nan ta ce, amma ta yaya hakan zai yiwu? Nan mala'ika ya ce mata hakan za a yi domin Allah yana halitta abin da ya ga dama lokacin da ya so, sai dai kawai ya ce abu ya kasance kuma ya kasance. A haka Nana Maryam ta ɗauki ciki, ta haifi ɗanta a ƙarƙashin ƙasar bishiyar dabino, ba kamar yadda Bible ɗinku ya canja bishiyar ba. Murmushi Samantha ta yi bata ce komai ba, ya murmushi, shi ma ya ci gaba. Maryam ta koma gun 'yan uwanta da Isa alaihi salam a hannunta, wanda hakan ya sa aka fara condemning nata a garin a cewarsa ta aikata saƙo. Ko kaɗan Maryam bata girgiza da surutunsu ba, tana riƙe da Annabi Isa a cikin mayafi. Allah subhanahu wa ta'ala bai bar ta a haka ba, don a nan ne Annabi Isa alaihi salam ya buɗe baki ya ce musu, lallai ni bawan Allah ne. Shiru ya yana ganin yadda ta buɗe idanuwa tana kallon shi. A hankali ta ce, ci gaba. Murmushi ya langabar da kai ya ci gaba da karanto mata ayar. A tare suka kalli ƙofa da sauri jin an buɗe. Ilham ta yi tsaye a bakin ƙofa tana kallon su. Miƙewa ya fuska a ɗaure ya ce, "You are very stupid. Ba ki da hankali da za ki shigo min falo haka?" Fita ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, mami ce ta ce in kira ka." Ya ce, "To get out." Rufe ƙofar ta yi ta wuce. Samantha da duk jikinta ya yi sanyi ta kalle shi ta ce, "Saboda ni ka yi mata haka?" Zaunawa ya yi a kan kujera fuska a ɗaure ya ce, "No." Ta miƙe cikin sanyin murya ta ce, "Ok, zan tafi." Tashi ya da sauri ya ce, "But ai ba mu gama ba Samha." Ta ce, "Za mu ci gaba next time. Ka ga mom tana kiranka." Dan murmushi ya ce, "To shikenan, ba komai. Na gode da girkin da kika yi min." Murmushi ta mayar masa, ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo har ta fita. Komawa ya zauna ya jingina da kansa jikin kujera haɗe da lumshe ido. Ya fi minti 10 a haka can ya miƙe jiki a sanye ya fita zuwa main house. Sosai gabansa ya faɗi ganin Yakumbo. Sai dai ya yi fuska ya zauna ya gaishe ta, ta ce, "Sai yanzu ka ga dama kenan." Ya shafa kai ya ce, "A'a mami dai." Sai kallonsa take. Yakumbo ta ce, "To ya maganar mu ta ran nan? Ka san dai kai ake jira ko?" Ta gefen ido ya kalle ta ya ce, "Ni ake jira kuma?" Yakumbo ta kalli mami a fusace ta ce, "Ki gaya masa don ya raina ku ni bai isa ya raina ni ba. Ni zai dinga yi wa wannan tambayar ta wulaƙanci?" Abu Turab ya ce, "No, ban gane zancen ba ne Yakumbo." Buɗe baki ta yi tana kallon shi, ita dai mami uffan bata ce ba. Can ya miƙe ya ce, "Kar ki damu Yakumbo, zan kawo miki ita har gida ta gaishe ki. Shikenan dai ko?" Washe gari Lahadi da yamma Abu Turab ya shirya don wucewa gun aiki. Yana rufe gate ya dawo zai shiga motarsa ya hango tana tahowa. Tsayawa ya har ta ƙaraso, sanye take da abayarta da take ta sheƙi tsabar ironing da ta sha. Ta yi ɗauri irin na musulmai na abayar da ta yi. Babu make-up a fuskarta, sai kawai simple make-up da ta yi, amma ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta yi murmushi ta ce, "Ina yini?" Yana kallon ta ya ce, "Lafiya lau, ina zaki?" Ta ce, "Catechism zan je yau Sunday." Ya ce, "Ok, shigo in yi dropping ɗinki." Ta ce, "A'a, ai na ga clinic zaka." Ya ce, "Eh." Ta langwabar da kai ta ce, "To ai ba hanyar ba ne." Ya ce, "Idan za ki shigo malama ki shigo." A hankali ta ƙarasa ta buɗe motar ta shiga, shi ma ya shiga ya ja motar suka hau hanyar titi. Ganin hanyar da ya ɗauka ta kalle shi, sai dai bata ce komai ba. Tafiyar kusan minti 20 suka yi, ganin har sun wuce hanyar asibitin ta kalle shi ta ce, "Ina za ka kai ni doctor?" Ba tare da ya ɗauke idonsa daga kan titi ba ya ce, "Sayar da ke zan je in yi." Bata ce komai ba, haka ya dinga tafiyarsa.
Ji yayi ta fashe da kuka, ya ɗan saci kallon ta ya murmushi ya ce, "To ai ba kuka ya kamata ki yi ba, ya kamata ki dinga yin addu'a ki ta ƙarshe." Cikin muryar kuka ta ce, "Ni dai ba wasa nake ba, ka ajiye ni in koma gidanmu." Ya ce, "Ke da gidanku kuma ai har abada." Ta kuma fashewa da kuka. Wani unguwa suka shigo, ba su wani shiga ciki ba, ya yi hon a bakin wani gate. Ba a ɗau lokaci mai tsawo ba mai gadi ya leƙo ya buɗe gate ɗin, sannan ya shigar da motar compound ɗin gidan. Yana gama fakin ya kamo hannunta ta fisge, ya yi murmushi ya ce, "Yanzu kin yarda zan sayar da ke?" Hararsa ta yi ta ce, "Ba ka yi kama da wanda zai iya sai da ko tsuntsu ba ne. Amma kuma ya kamata ka gaya min inda ka kawo ni. Na yi zaton asibiti fa za mu je." Sai kuma ta fashe da kuka. Sosai ya jawo ta ya yi a jikinsa. "Ok, sorry please, ba jimawa za mu yi ba, gidan mom ɗita ne nan." Ture shi ta yi da mamaki tana kallon shi ta ce, "Mom?" Ya ce, "Eh, sister ɗin mom ɗita ce." Ta fashe da wani sabon kukan ta ce, "Ni dai ba ruwana, kawai ka kai ni titi in hau tricycle in koma gida." Ya ce, "Ok, kar ki damu, ba ta da matsala, sannan kuma za ta so ta ganki, ba ta da matsala." Bai jira cewar ta ba ya ciro handkerchief ɗin shi ya share mata hawayen idonta. Daga haka ya buɗe motar ya fita, ya zaga ta baya ya buɗe mata ƙofar ya fito da ita. Babu kowa a falon ya sa ta zauna a kan kujera sannan ya tafi ɗakin mom. Hajiya Mariya da ke gyaran kayanta a closet tana kallonsa da mamaki ta ce, "Aliyu, daga ina haka?" Ya ce, "Daga gida nake, mom." Ta ce, "Ikon Allah, sannu da zuwa, ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah, da baƙuwa muke." Bai jira cewar ta ba ya fita. Sai ga ta ta biyo shi, tun bata iso falon ba take kallon Samantha har ta iso. Samantha ta sunkuyar da kanta gabanta na faɗuwa, murmushi ɗauke a fuskar Hajiya Mariya ta ce, "Sannu da zuwa baƙuwa." Samantha bata iya ta kalle ta ba, ta samo ƙasa a hankali ta ce, "Ina yini, mommy?" Hajiya Mariya ta ce, "Lafiya lau, ya hanya?" Kasa cewa komai Samantha ta yi. Hajiya Mariya ta zauna tana kallon ta ta ce, "To koma kan kujera mana." Bata ɗago ba ta kuma bata ce komai ba. Abu Turab ya yi murmushi ya ce, "Mom, ga ta nan, ita ce Samantha. Amma ina kiranta da Sama." Hajiya Mariya ta ce, "Oh, masha Allah, but this Sama is wannan Sama ɗin ta fiye jin kunya sosai. Ta ƙi zama a kan kujera." Ya ce, "No, hakan ma ya yi mata ai." Hajiya Mariya ta ce, "A'a, ni ba ruwana, ta koma kan kujera." Daga nan ta miƙe ta nufi firij don ɗauko musu drink. Kallon ta yayi ya ce, "Tashi koma kan kujera." Bata kalle shi ba ta kuma bata tashi ba. Ya miƙe ya ce, "To bari in ɗaga ki." Da sauri ta koma baya ta ce, "No, ba na so, ka bari please." Kamar za ta yi kuka ta yi magana. Ya zaro ido ya ce, "To kuka za ki mun?" Kin cewa komai ta yi. Hajiya Mariya ta dawo falon da ruwa da lemo, ta ƙarasa kusa da ita ta ajiye tana kallon ta ta ce, "Yanzu ba za ki hau kujera ba baƙuwata?" Girgiza kai kawai ta yi. Hakan kawai Hajiya Mariya ta ji ta burge ta a zuciyarta. Kuma tunani take, wannan ɗin anya kwa da gaske Kiristan ce da Abu Turab ke faɗi? Kicin ta koma ta zubo musu fried rice ɗin da ta yi. Ganin yadda Samantha ta ƙi sakin jiki, ta bar musu falon. Tana wucewa ta ɗago kamar za ta yi kuka ta ce, "Doctor, please mu tashi mu tafi." Ya haɗe rai ya ce, "Gidan mom ɗina ne fa." Ta yi shiru bata ce komai ba, ba ƙaramin takura ta yi ba sai da ta ci abincin, shi ma kaɗan ta ci. Haɗe rai ya sauko ƙasa ya karɓi spoon ɗin, ya ɗebi abincin ya kai bakinta. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Doctor, ka bari please." Dafa goshinta ya buɗe bakinta da sauri ya zuba mata. Ta kai sauran baki. Sunkuyar da kanta ta tana taunar abincin a hankali. Can ta kalle shi a hankali ta ce, "Doctor, wallahi na ƙoshi." Ya ce, "Me kika ci?" Ta ce, "Na ci pounded yam ne and vegetable." Ya ce, "To shi kenan. Kuma me yasa baki kawo min ba?" Ta zaro ido ta ce, "Kana so ne?" Ya ce, "Eh mana." Ta langabar da kai ta ce, "To zan kawo maka." Miƙewa ta yi ta ce, "Kicin fa?" Ya nuna mata hanyar kicin, ta ɗau tire ɗin abincin ta nufi can. Miƙewa ya shiga bedroom ɗin Hajiya Mariya. Tana shiga kicin ta ga kayan wanke-wanke a haɗe cikin sink. Ta ɗauko da kayan abubuwa ta kaɗa ruwan kumfa ta fara yin wanke-wanke. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gama don bai da wani yawa. Ta tsaftace kicin ɗin ta goge har gas, sannan ta ɗauko sweeper ta fito falo. Abu Turab ya zauna a gefen mom ɗinsa da ke waya har ta ƙare wayar, sannan ta kalle shi ta ce, "Ita ce yarinyar Aliyu?" Kai ya gyaɗa mata, ta girgiza kai ta ce, "Gaskiya kyakkyawa ce kuma ta burge ni kuma."
Kuma ba ta yi shigen da yare ba, kamar Bafulatana haka take, kamar ma ba Kiristan ba. Murmushi ya ce, "Abbanta Bafulatani ne ai." Shiru Hajiya Mariya ta yi ta ce, "Allah sarki, to yanzu ta yarda za ta yi converting ɗin ne?" Zaro ido ya ce, "Mommy, ni fa ba mu taɓa magana irin wanda nake maki da ita ba." Da mamaki ta ce, "Kana nufin ba ta san kana son ta ba?" Shiru ya yi, sai kuma ya girgiza kai a hankali ya ce, "Ko ma ta sani, ba ta taɓa nuna ta sani ba." Hajiya Mariya ta ce, "To fa, dan ya kamata ka faɗi mata as soon as possible ka ji ra'ayinta." Ya lumshe ido ya ce, "Okay mom." 'Yan shawarwari ta bashi sannan ta ce ya tafi falo ya bar ta ita kaɗai. Miƙewa ya yi ya fita. Zaune ya same ta idonta a kan TV, ya ƙaraso ya zauna kusa da ita yana kallon ta ya ce, "Sai bayan magariba za mu tafi ko?" Ta ɗago kai da sauri ta kalle shi. Za ta yi magana sai ga Hajiya Mariya, wanda hakan ya sa ta yi shiru. Hajiya Mariya ta ce, "Sannu my daughter, mun bar ki ke ɗaya ko?" Murmushi Samantha ta yi bata ce komai ba. Ya kalli agogo ya ce, "Mommy, za mu wuce." Ta ce, "Da wuri haka?" Ya ce, "Mun daɗe fa mommy." Ta ce, "A'a, ba wani daɗewa." Ɗaki ta koma, ta ɗau lokaci ba ta fito ba, sai ta fito riƙe da leda ta miƙa Samantha ta ce, "Ki yi haƙuri, babu yawa kin ji?" Da sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a, na gode mommy." Mommy ta miƙa ma Abu Turab ta ce, "To gashi ka bata tunda kunya na take ji." Har mota ta raka su, sai da suka fita sannan ta koma ciki. A hankali yake driving ɗin, can ya juya ya kalle ta. Idonta na waje tana kallon titi, kamo hannunta ya yi, ta juyo tana kallon shi, ya murza fingers ɗinta ya ce, "Kin san me?" Janye hannunta take son ta yi, ya ƙi ya sake ta. Murya can ƙasa ƙasa ya ce, "My mom, kin san me ta ce?" Kallonsa ta sake yi sannan ta ce, "A'a." Murmushi ya yi, murya can ƙasa ƙasa ta ce, "Wai tana son ki, she is like you gaba ɗaya. Ta so a ce wai ke musulma ce, sai ki zama surukarta." Murmushi ta yi ta ƙwace hannunta bata ce komai ba. Ya ce, "Kin yi shiru." Zaro ido ta ce. Wani kallo ta yi masa ta gefen ido ta ce, "As in?" Shiru ya yi bai ce mata komai ba. Can ya yi murmushi ya ce, "Gaya min me ya burge ki a Kiristanci ne?" Ta girgiza kai ta ce, "I don't want to talk about now." Bai sake ce mata komai ba har suka iso layinsu. Ta ce, "Ka yi dropping ɗina kawai in ƙarasa da ƙafata." Bai tanka ba ya isa har bakin gate ɗinsu ya tsaya, sannan ya juya yana kallon ta. Ta buɗe motar ta fita haɗe da ɗaga masa hannu. Ɗauke idonsa ya ja motarsa ya bar wajen. Ta bi shi da kallo har ya yi nisa sannan ta juya ta shiga cikin gidan. Momi ce a zaune a falo da wata baƙuwa. Ta durƙusa ta gaishe su za ta wuce Momi ta ce, "Ina Bible ɗin naki?" Shiru tai tana kallon ta. Lokaci ɗaya ta tuna ta bar shi a motar Abu Turab. Rasa abin da za ta ce ta yi. Uwar ta watsa mata wani kallo ta ce, "Ba kya ji na ne?" Wayar Momin ce ya ɗau ƙara. Ta ɗau wayar tare da ɗagawa. Baƙuwarta da ke zaune ta kalli Samantha ta ce, "Tashi ki je." Miƙewa Samantha ta yi da sauri ta bar wajen, don in har Momi ta ci gaba da tambayar ta za ta iya faɗa mata gaskiyar daga inda take. Ƙarfe 9 saura tana zaune da mathematics a gabanta tana solving. Saboda ranar Talata suke da maths. Gaba ɗaya ta kasa ci gaba don ta manta calculation ɗin. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi Momi ta shigo ta ce, "Daughter, zan tafi church yanzu. Akwai prayer da muke so mu yi wa wata." Da sauri Samantha ta ce, "Yaushe za ki dawo Momi?" Ta ce, "Sai da asuba. Blessing na nan ai. Take care about yourself." Daga haka ta juya ta fita. Samantha ta yi tagumi, saboda ko da yaushe church ne a cikin zuciyarta, shi kuma Abba kawai ɗan siyasa ne, siyasarsa yake tafiya. Taɓe baki ta ta ci gaba da kallon maths ɗin da ke gabanta. Abu Turab ne ya faɗo mata, ta kalli agogo. Daidai nan ta ji fitar motar Momi, miƙewa ta sai kuma ta kalli jikinta, ta ga 'yar rigar bacci ce iya gwiwa, ta buɗe press ta fito da ƙananan kaya masu kauri, sannan ta ɗau belt ta rufe kanta, sannan ta ɗau textbook ɗinta da notebook tare da pen sai calculator. A hankali ta buɗe ƙofar da ta fita ta leƙa ɗakin da mai aikinsu take, ta ga har ta kwanta. A hankali ta sauka ƙasa ta nufi ƙofa, ta ga a rufe, ta buɗe ta fita. Sai da ta ganta a ƙofar gidan gabanta ya shiga faɗuwa. Tafiya take da sauri da sauri har ta iso ƙofar gidan su Abu Turab. Ta tsaya kusa da gate kamar munafuka. Tura gate ɗin ta yi, ta ji a buɗe.
A buɗe ma yake, ta tura a hankali ta shiga sannan ta rufe. Da sauri ta nufi balcony ɗin, ta leƙa falon, ta gan shi zaune a kan kafet yana danna laptop. Cikin dabara ta murɗe ƙofar yanda ba zai ji ba saboda ƙaran TV. Tana shiga falon ba ta rufe ƙofar ba. Cikin sanda ta nufe shi, ta durƙushe a bayan shi, ta yi wani ƙara. Juyowa ya da sauri, lokaci ɗaya ya jawo ta jikinsa ya matse ta. Zaro ido ta yi, ya buga goshinsa a nata yana wani murmushi ya ce, "Kalle ki, wai ni kike so ki tsorata? Tunda kika buɗe gate na ji shigowarki, malama." Ɓoye fuskarta ta yi ta ce, "Oh." Ya ɗago kanta ya ce, "'Yan gidanku sun tafi church kenan." Ƙwace kanta take son ta yi, ya ƙi ya sake ta. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Please ka sake ni mana." Kallon ƙafar ta ya yi. Zai yi magana bai kai ƙarshe ba. Ta wani haɗe rai tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Ya buɗe ido ya ce, "Oh, ki yi haƙuri." Wani kallo ta watsa masa ta ce, shi kuma ya fashe da dariya. Ta samu ta ƙwace kanta ta miƙe, ta ɗau littattafanta ta nufi ƙofa. Ya tashi da sauri ya isa gun ƙofar ya rufe. Kallonsa take kamar za ta yi kuka. Ya langaɓar da kai ya ce, "Wasa fa nake miki." Ta ce, "Eh, ai na sani, buɗe min ƙofa in wuce." Ya ce, "No baby, kawai ni wasa nake miki." Bata ankara ba sai ji ta yi ya wani sure ta ya ta rintsa idonta ta ce, "Doctor." Kan kujera ya dire ta ya ce, "Ki haƙura please." Da sauri ta ce, "Na yi." Ya ja hancinta ya ce, "Hakan nake so." Kallonsa kawai take. Ya hura mata iska, ta rufe idonta da sauri. Yana murmushi ya ce, "Irin wannan kallo?" Turo baki ta ce, "Kawai kayan mathematics ɗina na ɗauko ka tuna min." Daga haka ta buɗe textbook ɗin tana nuna masa, ya karɓa. Ƙasa ya sauka, ta bi shi da kallo. Nan ya shiga nuna mata solution ɗinta gaba ɗaya. Sai kusan 10 suka gama. Miƙewa ta ce, "Ka raka ni please, dare ya yi." Ya ce, "Ya kamata ki kwana a nan tun da dare ya yi." Ta haɗe rai ta ce, "Ni ba zan kwana ba." Kamo hannunta ya yi, ya tsare ta da ido ya ce, "Cinye ki zan yi ne idan kin kwana a nan?" Kallon manyan idanuwansa take. Murya can ciki ta ce, "Please dear." A hankali kamar za ta yi kuka ta ce, "Hakan ai na ga gaba ɗaya bai dace ba." Da sauri ya ce, "Na ga dare ya yi." Za ta yi magana ya yi mata wani kallo, ta kasa cewa komai tana kallonsa. Sake hannunta ya nufi ƙofa ya buɗe ya ce, "Ai shi kenan, za ki iya tafiya, sai da safe." Ta sauke idonta ƙasa, ya ƙarasa kujera ya zauna. Kallonsa ta yi sannan ta nufi inda yake ta durƙusa ta ce, "Okay, ka yi haƙuri. Zan kwana a nan in tafi da safe kamin Mommy ta dawo." Ya ce, "No, ni ba takura ki ne ba, kar ki fara wani tunani fa, you can go." Haɗe rai ta yi ta ce, "To ni ba zan tafi ba." Ya shafa gemun shi haɗe da taɓe baki ya ce da wani ƙaton idonta a wajen, "Ai na gano abin da kike tsoro, shi ya sa kika ce za ki kwana." Zaro ido ta yi, ya fisgo ta kusa da shi yana murmushi, yana kallon ƙwayar idonta ya ce, "Ko ba haka ba ne, babu abin da zan miki har sai ran da Allah ya mallaka min ke a matsayin matata." Buɗe ido ta yi tana kallon shi ta ce, "Matarka kuma?" Ya kai fuskarta dab da nata ya ce, "Ko ba za ki iya aure na ba?" Zaro ido ta yi da mamaki, za ta yi magana ya rufe bakinta yana murmushi ya ce, "Yes." Daga haka ya miƙe ya fita, ya rufe gate sannan ya dawo ciki ya rufe ƙofa. Ta bi shi da kallo har ya zauna ya ce, "Za ki yi wanka?" Ta girgiza kai. Ya ce, "To shi kenan, shiga ki gyara inda za ki kwana, ni a falo zan kwanta. Amma kafin haka bari na yi wanka." Binsa ta yi da ido har ya shiga ɗakin, sai kuma ta bi bayansa ta ga har ya shige ɗakin wanka. Kallon gadon ta yi ta ga gaba ɗaya ya yi wani iri. Daga bedsheet ɗin haka alamar ya yi bacci a kai. Ta ƙarasa ta shiga gyarawa. Tana gamawa ta ɗau wayarsa da ke gaban mirror ta fara game har ya fito ba ta sani ba. Sai jin ƙamshi mai daɗi ta yadda haɗe da ruwa yana ɗiga a jikinta. Da sauri ta ɗago suka ci karo. Ta miƙe ta ce, "Oh sorry." Ya ce, "Okay, ba matsala." Sauke idonta ta yi ta mayar ga wayar, ya nufi gaban mirror har ya gama shiryawa ba ta kalli inda yake ba. Sai bayan da ya gama ya dawo ya zauna kusa da ita ya ce, "Kina da paper gobe?" Ta girgiza kai ta ce, "A'a, sai ranar Talata." Kallon game ɗin da take yi ya yi. Can ta miƙa masa wayar ta ce, "Za ka yi amfani da shi?" Ya girgiza kai ya ce, "No, just I want you to tell me a story."
Amma kuma na Bible nake so. Ko kuma da mu ta ce no, ko kuma mu ci gaba da wanda kake bani ran nan. Ta kalle shi ta ce, to bari in fara baka sai ka ci gaba da bani. Wani iri kake so? Ya ce kowanne ma. Ta ce ok, to shi kenan, bari na baka labarin Joseph, na san za ka so shi. Da to kawai ya amsa mata, ya tashi ya hau gadon ya yi mata alama da ta zo kusa da shi. Turo baki tai ta ce nan ma ya yi. Ya yi murmushi ya ce ok, to ba matsala. Shiru tai, sai kuma a hankali ta hau ta dawo kusa da shi. Nan ta fara bashi story ɗin Joseph kamar yadda Bible ɗinsu ya ba su. Jin shiru ya yi yawa ta ɗago tana kallon shi, ta ga idonsa a lumshe. Murya can ƙasa ta ce doctor. Ta ji shiru. Tsirawa long lashes ɗin idon shi ta yi. Sannan ta sauke idonta a kan lips ɗinsa. Bacci yake hankalinsa kwance. Murmushi ta yi ta gyara masa kansa. A hankali sannan ta koma can ƙarshen gadon ta kwanta ta juya masa baya. Nan da nan ita ma bacci ya ɗauke ta. Can cikin dare ya farka ya miƙe zaune da sauri ta dalilin hasken ɗakin don wuta a kunne yake har lokacin, kuma dama shi bai saba kwana da wuta ba. Ya juya ya kalle ta, ya ga ta duƙunƙune gu ɗaya tana bacci don sanyi ne sosai yake a ɗakin, AC yana kunne. Sauka ya daga kan gado ya shiga toilet ya fito, sannan ya ɗauko mayafi ya rufe ta. Ya durƙusa kusa da ita yana kallon kyakkyawar fuskarta. Lumshe ido ya kai lips ɗinsa goshinta, sannan ya miƙe ya kashe wutar ɗakin ya koma inda yake ya kwanta. Da asuba a gefensa ya ganta. Ya miƙe zaune bayan ya karanto addu'ar tashi daga bacci. Ya kusa minti 5 zaune kafin ya miƙe ya shiga bayi don yin alwala ya wuce masallaci. Ko da ya dawo daga masallaci ba ta tashi ba. Ya cire bargon jikinta ya ja hancinta. Miƙewa zaune ta yi, ya sa mata ido ya ce tashi, tashi ki tafi, kar momi ta dawo. Kallon agogo ta yi da sauri ta zaro ido, sai kuma ta miƙe tsaye ta je ta wanke fuskarta, ta wanke bakinta da freshener, sannan ta fito. Zaune ta gan shi a kan darduma da Alƙur'ani a gabansa. Ɗago kai yayi yana kallonta. Ta ƙaraso ta duƙa da ɗan nesa ta ce good morning. Ya zaro mata manyan idanunsa ya ce good morning baby, kin tashi lafiya? Zaro ido ta ta ce ni kuma? Miƙewa ta tana murmushi ta ɗau kayanta da littattafanta ta tattare su ta ce zan tafi. Ya ce to bari in raka ki. Da sauri ta ce no, thank you. Daga haka ta ɗaga masa hannu ta nufi ƙofa. Ya bi ta da ido har ta fita. Ƙarfe 4 da kusan rabi Abu Turab ya dawo daga gun aiki. Wanka ya shirya cikin ƙananun kaya ya fito. Kallo ɗaya ya yi wa abincinsa da ke ajiye a falo ya fita main house ya nufa. Ya tadda mami zaune a falo, mai aiki na yi mata gyaran gashi. Ya zauna ya gaishe ta, ta amsa ta ce har ka dawo? Ya jingina da kansa jikin kujera ya ce na dawo mami. Ta ce to ka ci abinci? Girgiza mata kai yayi ya ce ban ci ba tukun. Ta ce an kai maka can ai. Ya ce na gani. Miƙewa ya wuce sama. Yana ɗakin su Ramlat ta shigo. Ta ƙaraso tana kallon shi. Ganin ba yanda ta saba ganin shi ba ta zauna a gefensa ta ce me ya faru da kai ne Aliyu? Kallon ta yayi ya ce nothing. Mami ta ce ko dai kana son dawowa nan ne? Murmushi ya ce a'a. Ta taɓe baki ta ce to kai ka sani. Shafa kansa yayi ya ce mami, akan maganar da Yakumba ta min ne ran nan. Shiru ta yi tana kallon shi, sai kuma ta ce to ya aka yi? Ya langabar da kai ya ce ni ban san abin da zan yi ba momi. Ta taɓe baki ta ce duk da 'yan matan da kake bani mu gaisa a waya ina suke? Dariya ya ce oh mami, na fa gaya miki kawai friend ɗina ne. Ta ce to kana so in maka zaɓi? Kallon ta yayi da sauri ya ce no mami, ni fa shawara ce nake so. Ta ce to kuma shine za ka taho nan kana damuna? Ya marairaice ya ce shawara fa na zo nema mami. Mami ta ce to ina jin ka, ‘yar ina ce? Shiru yayi yana kallon ta. Ta ce ka yi shiru. Zai yi magana aka buɗe ƙofar ɗakin. Khalisat da Ilham suka shigo, da alamar daga boko suke. Miƙewa ya ce za mu yi magana an jima mami. Binsa da kallo ta yi, su Ilham suka gaishe shi a tare. Bai ko kalle su ba ya fice. Khalisat ta taɓe baki. Ilham ta ce Mami, kin ga ya daina amsa gaisuwar mu ko? Mami ta ce, "Ku kuka san me ya haɗa ku da shi, ni dai ba ruwana." Juyawa Khalisat ta yi ta fice, Ilham ta bi bayanta. Suna shiga ɗakinsu Ilham ta ce, "Kin san me, Lisat, mu je mu ba shi haƙuri saboda gaba ɗaya kin ga ya daina kula mu." Kamar za ta yi kuka ta ƙare maganar. Khalisat na ƙoƙarin cire kayan jikinta ta ce, "Ni dai ba inda za ni." Ilham ta ce, "Saboda me?" Wani kallo Khalisat ta yi mata ta ce, "Don ma ba mu gaya mami abin da muka gani ba." Ilham ta yi shiru tana kallon ta. Abu Turab na zaune a falonsa yana kallo a laptop. Misalin ƙarfe 6 da 'yan mintuna ya ji an buɗe gate. Kallon ƙofa ya da sauri aka turo ƙofar a hankali ta shigo riƙe da basket ɗauke da abinci. Sosai abayar jikinta ya yi mata kyau. Ta ƙaraso falon ba tare da ta bari sun haɗa ido ba ganin kallon da yake mata. Ɗan nesa da shi ta zauna ta ce, "Good evening. Na kawo ma abinci ne." Zaro ido ya miƙe tana ganin haka ita ma ta miƙe da sauri ta hanyar ƙofa. Suka ji an ƙwanƙwasa ƙofar. Still ta yi tsaye a gun tana kallon ƙofar. Kawai gani ya yi ta juya da sauri ta yi hanyar bedroom. Aka buɗe ƙofar. Ilham ce ta shigo ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon sa. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya Abu, ni dai ka yi haƙuri." Ya haɗe rai ya ce, "Me ya faru da zan yi haƙuri? Fitar min a falo." Ta ce, "Please, I'm sorry. Haba ɗan uwana." Zai yi magana ta ƙaraso ta rungume shi ta ce, "Yayana, please." Shiru shiru ya bai ce mata komai ba. A hankali ta ce, "Ka ji?" Janye ta a jikinsa ya ce, "To tafi ɗaki ki ba ta haƙuri yanzu yanzu." Ɗago kai ta yi ta kalle shi, sai kuma ta kalli hanyar ɗakin sannan ta tafi. Tsaye ta ganta ta juya baya da sauri ta juyo tana kallon Ilham. Ilham ta ƙarasa kusa da ita tana turo baki ta ce, "Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri a kan abin da muka yi miki." Shiru Samantha ta yi tana kallon ta ko ƙiftawa babu. Ilham ta juya ta fita zuwa falo tana kallonsa ta ce, "Yaya Abu, na ba ta haƙuri." Ya ce, "And promise za ku zama ki min promise za ku zama friends daga yanzu." Ta langwabar da kai ta ce, "Shikenan, na yi ma alƙawari mun zama friends daga yanzu." Ya ce, "Good." Murmushi ta ta ce, "Bye yaya, za mu tafi Islamiyya." Daga haka ta juya ta fita. Bedroom ya shiga ya same ta tsaye har lokacin. Ya rungume hannayensa yana kallon ta. Sunkuyar da kai ta yi za ta fita ya jawo ta. Ya ce, "Ina za ki?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Gida zan koma." Kallon ta ya daga sama har ƙasa. Can ciki ya ce, "I love your dressing." Ƙwace kanta ta yi ta fita da sauri. Ya bi ta da ido sai da ya ji fitarta sannan ya fito falo ya zauna ya buɗe abincin da ta kawo masa ya ga pounded yam ya gani da vegetable soup. Ya yi murmushi ya rufe warmer ɗin haɗe da lumshe ido.